Komai ne Allah Maɗaukakin Sarki yake yafe wa ɗan adam ba wanda bai furta ba ko kuma bai aikata ba. Akwai abubuwan da ike baka furta su ba, baka aikata su ba, amma sun samu gindin zama a zuciyarka, to Allah zai kama ka. Misali, idan ka ƙi Allah, ka ƙi jinin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ɗora wa mala'ika Jibrila karan tsana da Mika'ilu, amma baka taɓa faɗa wa kowa ba, amma a zuciyarka baka ƙaunar Allah, baka son Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ƙi jinin mala'ika Jibril da Mika'il, amma baka taɓa faɗi ba, a aikace ba a taɓa ganewa ba, amma abin ya zauna a zuciyarka, to kai kafiri ne. Allah zai kama ka a wannan kafircin domin ya samu gindin zama a zuciyarka. Don haka ku kiyaye. Abin da wannan babin zai karantar da mu shine, daga cikin abubuwan da ɗan adam yakan yi tunaninsa a zuciya waɗanda suke munanan abubuwa ne, akwai abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki yake yafe wa ɗan adam, akwai kuma abubuwan da Allah yake kama ɗan adam. To amma tun daga babin ya fassara mana yadda karatun yake, shine babu bayani tajawuzillahi azza wa jalla an hadithin nafsi, babin da ke bayani akan yafewar Allah game da zancen zuci, wal khawatir, da kuma tunani wanda yake faruwa cikin ƙwaƙwalwa, malam yastaqirra, matuƙar bai samu gindin zama a zuciyar ko a cikin ƙwaƙwalwa ba, to Allah ya yafe. Kenan in har wannan irin mummunan tunani ya samu gindin zama a cikin zuciya ko a ƙwaƙwalwa fa, to wannan kuma Allah Maɗaukakin Sarki zai kama mai yin haka. Imamu.